Hadisi wanda ake kiransa mu'an'ani ka an Sa'idin shine hadisin da wajen ruwaito shi a maimakon ake za a amfani da haddasana ko haddasani ko a habarana ko a habarani ko an ba'ana ko an ba'ani, a'a, duk ba a amfani da wannan ba, sai aka yi amfani da an. Misali irin wannan za mu ga yana yawan zuwa a wurare da yawa a Muwatta. Za a ce wa haddasani an Malik an Nafi an Abdullahi Umar. Da farko ne kawai aka ce wa haddasani. Amma bayan nan sai zama an yi amfani da an an an. To wannan shi hadisin da aka yi amfani da an wajen ruwaito shi kamar an Malik an Nafi an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sunansa mu'an'an. Ma'ana mu'an'ani wato an ruwaito shi da amfani da kalmar an, ba da amfani da kalmar haddasana ba. A nan gaba idan karatu ya yi gaba za mu ga cewa akwai ɗan wani bambanci kaɗan tsakanin inda shi hadisi ya zo da sigar haddasana ko haddasani da kuma inda yake ya zo da an. A yanzu dai an ba mu suna, amma a nan gaba za a dawo a faɗa mana wato ina bambancin yake. Yanzu dai mu gane wannan suna. Hadisi wanda yake mu'an'ani shine wanda yake ya zo da sigar an. Amma idan hadisi ya zo da sigar haddasana ko a habarana ko haddasani ko a habarani ko an ba'ana ko an ba'ani, ya zama haka ya ta tafiya har ƙarshe, to wannan ba za a yi kiransa mu'an'ani ba. Muna kiransa mu'an'ani ne inda yake ya zo da sigar an an. Wani lokacin hadisi yakan zama farkonsa ba mu'an'ani ba, amma a ƙarshe ya koma mu'an'ani. Wani lokacin kuma ya sa ya zo tun farko har ƙarshe mu'an'ani. Wani lokacin ta ya zo an anar a farko ne, amma a ƙarshen sai ya koma ba an anar. Wannan ne shine nau'i na 11. Nau'i na 11 shine hadisi mu'an'ani wanda aka rawaito shi da sigar an an an. Sai na 12. Wa muhammad, hadisi wanda ake kira muhani ma fi rawin, shine hadisin da ya zamo a cikinsa akwai wani mai ruwaya, akwai wani wanda ya ruwaito hadisin lam yuzkar da ba a ambace shi ba. Shi ainihin muhammin nan a gane iri biyu ne. Akan samu muhami dangane da isnadin hadisin, akan samu kuma hadisi muhami a cikin mataninsa. Misalin muhami dangane da isnadinsa, malami mai wani hadisi ya ce na karɓi wannan hadisin daga wani mutum, ko kuma ya ce wani ya min hadisi ya ce ya karɓa daga wani mutum, ba a faɗi shi wane ne wannan mutumin ba. To wannan hadisin ya zama muhami ne dangane da isnadin. Shi hukuncin hadisi muhami, in dai ba ta inda aka ba aka gano sunan wannan wanda aka riƙe sunan nasa ba a faɗa ba, hadisi in dai zama muhami ne a isnadinsa, to hadisin nan rarrauna ne, ba ingantacce ne ba. Hadisin da ya zama muhami ne ya zama rarrauna ne, in dai ibhamu muhamin a isnadin. Abin da ya sa aka ce rarrauna ne saboda an faɗa a baya wajen ta'arifin hadisi ingantacce cewa sai ya zamo wanda ya rawaito shi adali ne mai kiyaye hadisi, shi ma kuma ya karɓa daga adali mai kiyaye hadisi tun daga farkon isnadin har zuwa ƙarshe. To a nan da yake an kawo wani wanda yake boka ba a faɗi sunansa ba, ana san waye ba, tun da ba a faɗa ba, shi yasa ba a gano adali ne ko ba adali ba, mai kiyayewa ne ko ba mai kiyayewa ba. Shi yasa ashe wani sharadi daga sharuɗan a ce wani hadisi ingantacce ne a nan ya zamo babu. Shi yasa hadisin za a ce rarrauna ne ke sai dai idan ta wani wajen an faɗi shi wannan mutumin da a nan ba a faɗi sunansa ba. Irin wannan yakan zo da yawa. Sai da muka ga hadisi wanda wani a cikin wanda suka rawaito shi ba a faɗi sunansa ba a kamar Tirmidhi, kamar ka duba Abu Dawuda sai ka ga a nan an fito an faɗi sunansa.
Kiyayewa sauran sun zama haka, hadisi ya zama ingantacce. Ya bi ya tsoro wahidun an mislihi mutamanu fi rabbihi wa naqal ya hadisi ya zama ingantacce kenan. To wannan kenan mubhami a sanadi. Akan samu mubhami kuma a matani. Shi wannan samun ibhami a matani baya rage matsayin hadisi, baya taɓa matsayin hadisi a gaba ɗaya. Misali, hadisi ya zo duk wanda suka rawaito shi amintattu ne, adalai ne, masu kiyayewa. Tun farko suna da na ƙarshe, sai a ƙarshe aka ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da manzon Allah ya ake kaza. To kaga da aka ce wani mutum ya zo ba a faɗi sunansa ba, shi ma wannan mutane ne, amma ibham a matani ne ba a isnadi ba. Dangane da wanda suka rawaito tun daga farko har ƙarshe an faɗa, amma wannan wanda hadisin yake magana a kansa ne ba a faɗa ba. Shi ya sa wannan shi ake kira mutane a matani. Zamuwa hadisi mutane a matani bai taɓa matsayin hadisi, ba ya taɓa matsayin hadisi wannan gaba ɗaya. Matsayin da yake da shi yana nan gare shi. Dan an samu mutane a matani wannan bai taɓa hadisin ba, bai taɓa hadisin ba. Shi ne da yawan mukamu ma fi da rawi lam yusar. Sai nau'i na nawa? Na 13. Ya ce kullu ma da na rijaluhu. Shi hadisi yadda masu ruwaito shi suka ruwaito shi yakan bambanta. Yanzu misali, a cikin littattafan hadisi ma iya cewa ba wanda yake ya fi Jami'u Sahih na Buhari inganci. Ma iya cewa ba wanda ya fi shi inganci. Amma Buhari nan a wannan littafi nasa ya ruwaito kamar hadisai 7,500 daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake wa'yansu ya maimaita su ne, amma dai sanadar da yake ya kawo daga gare shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai 7,570 har da wajen uku. To amma idan muka duba sai mu ga sanadan nan suna bambanta tsakanin. A cikin Jami'ar Sahih ɗin nan na Buhari akwai wasu hadisai guda 22. 22 ne kawai, ba su haura ba, ko da uku ba su kai ba a cikin 7,000 ɗin nan da 500 da wani abu. Amma 22 ne kawai wanda a cikinsu tsakanin shi Buhari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum uku ne. Za a ga Buhari ya karɓa hadisin wajen malaminsa, malamin ya karɓa wajen malaminsa, shi ko malamin nasa sai ya zama sahabi. Sahabi ya karɓa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga irin wannan hadisan tsakanin Buhari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum uku ne kawai. Wanda wannan ake kira sulasiyatul Buhari. Hadisan da Buhari ya ruwaito wanda tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su mutum uku ne kawai. Guda 22 ne kawai a cikin Jami'ar Sahih. To wani wajen kuma sai ta yi tsakanin Buhari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum huɗu. Akwai wasu hadisai na mota da za a ga ya kawo wanda zai zama tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum huɗu ne. Kamar misali, shi yakan karɓa hadisi wajen Abdullahi Yusuf. Abdullahi Yusuf ɗin nan almajirin Imam Malik ne, yana karɓa hadisi wajen Imam Malik. Imam Malik da ya karɓa wajen Nafi'u, Nafi'u ya karɓa wajen Abdullahi Umar. Idan hadisi ya zo haka, Buhari ya ce masala حدثنا عبد الله بن يوسف عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كذا. A nan ya zama tsakanin Buhari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu mutum huɗu. Wani lokacin tafiyar ta kan karu, ya zama tsakanin Buhari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu mutum biyar. Wani lokacin akan samu mutum shida ma. To haka abin yake. To yanzu malaman hadisi kowanne a irin wannan sukan ba shi suna. Shine wannan nau'i na 13. Wa kullu ma qallat rijalu, da hadisin da wa'anda suka zuwa isnadin nasa suka zama ba su da yawa, to ala shi irin wannan shi ake kira ya samu ɗaukaka. Irin wannan shi ake kiransa isnadun adil. Yanzu kamar hadisan na 22 da aka ce Buhari ya kawo su a Jami'u Sahih, wanda tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su mutum uku ne, to Buhari za a ce ya samu uluwi a cikin su ƙwarai, inda ya zama tsakaninsa da manzon Allah mutum uku ne kawai. Wa yadduhu fi Ali za ka lazi ƙarfafa shi ne matsalar kamar tsakanin Buhari da manzala aka samu mutum shida ko bakwai, to wannan sai a ce safili ne ya yi kasa. Ko yaushe malaman hadisi sukan ce uluwul isnad abu ne wanda yake mai matsayi in ya da inganci, banda inda yake ya gamu da rauni, inda yake ya gamu da rauni wannan uluwul sai ya zama ba abin isna ba ne. Amma in uluwul isnad ya gamu da inganci, ya da inganci, sai ya zama wani abu ne na nuna ɗaukaka. Hadisin da za ka ruwaito tsakaninka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mutum 10 ya fi ɗaukaka fiye da wanda za ka ruwaito a ce tsakaninka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai mutum 15, saboda wannan ya nuna kusancinka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan gaba za mu cewa shi kansa uluwun nan iri iri, amma dai a yanzu mu gane wannan kawai cewa ali hadisi wanda yake ali shine allazi kallat rijalu, hadisi wanda yake safili kuwa shine rijul ali, a shine nau'i na 14 kenan. Hadisul ali, alhadisul ali shine nau'i na 13, alhadisul safil wanda shine kishiyar ali shine nau'i na 14. Sai nau'i na 15 shi kuma yake cewa wa ma araftahu illa al-ashabi, duk wani hadisi da ka dangana shi da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam ba da shi kansa manzo ba sallallahu alaihi wasallam, min qawl magana nan magana hadisin nan magana ce kamar cewa Abdullahi Umar ya ce kaza, ko Abdullahi Mas'ud ya ce kaza, ko Sayyidina Umar ya ce kaza, ko Abdullahi Zubair ya ce kaza, ko wani su ne daga sahabban Annabi Allah ya yarda a gare su gaba ɗaya. Wa fi'lu ko aikatawa ne, Abdullahi Umar ya aikata kaza, Abu Hurairah ya aikata kaza, Sayyidina Umar ya aikata kaza. To duk irin wannan fa hawa mawqufu shi ake kira hadisi mawqufi, zufin wanda yake an san shi, an san shi. Hadisi mawqufi shine hadisin da yake iyakarsa sahabi, bai kai ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ba ce annabi ne yake ba, cewa kai sahabi ne yake. Wannan hadisi shi ake kira hadisi mawqufi. Malamai da yawa sun tafi akan cewa abin da aka dangana ga sahabi ma ana iya kiransa hadisi, amma akwai wasu malaman yadda nan gaba za mu da suka ce dama in an ce hadisi ma sai abin da yake an dangana shi ga annabi kawai sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kenan a ce makadu'i da wannan mawqufi duk sun fita. Amma su malaman suka ce a wanda aka dangana ma ga sahabi ana kiransa hadisi, wanda aka dangana ma ga tabi'i ana kiransa hadisi. Shi yasa a ce a hadisi akan samu marfu'i shine wanda yake ya kai ga annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata kaza, ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance masa sifa kaza. To wannan hadisi shine marfu'i wa ma urifa lin nabil marfu'i. Ya kuma hadisi ya zamo mawqufi ne shine wanda iyakarsa sahabi, ba a dangana shi ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam, sahabi ya ce kaza ko ya aikata kaza, shine wa ma araftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun. Da kuma hadisi ya zamo an dangana shi ne ga tabi wanda shi bai ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam, amma ya ga sahabbansa ko wani a cikin su ya karɓa a wajensa. To irin wannan kuma ake kira maqdu'i. Wa ma li tabi'in huwa al-maqdu. Shi yasa wato bayan nau'o'i 10 da muka sani a baya, a yau gashi mun samu guda biyar, mun haɗa muna da 15 kenan. Mun sami hadisi, wato mun sami hadisi wanda yake mubhami ko mubhami, mun sami wato mu'an'ani na farko, sannan mubhami, sannan ali, sannan kishiyarsa nazir, sannan kuma mawqufi. Sai mu haɗa da nau'o'i 10 da muke da su a baya. Da muna da sahihi, muna da hasan, muna da ra'ifi, muna da marfu'i, muna da maqdu, muna da musalsali ko musalsali kuma ala wajen ata mislu amma wallahi kad an ba'alin fata kazaka qad haddathani qa'iman wa ba'da an haddathani tarattaba.
Muna da azizi, muna da to wane ne musnadi, muna da musnadi, muna da muttasili, muna da musnadi, muna da muttasili, sannan muna a musalsali, sannan kuma muna da azizi, muna da mashhuri. Su ne 10 da da muke da su ko 10 da da muke da su. To kuma ga guda biyar yanzu da aka ƙara. An faɗi mu'an'ani, wanda shi ne wanda aka ruwaito da an a maimakon a ce an ruwaito shi da haddasana ko a habarana. An faɗi muhami, shi ne wanda ya zama a cikin muhami na isnadi, shi ne wanda a isnadin nasa ya zama akwai wanda ba a faɗa ba. Akwai kuma muhami na matani, shi ne wanda a matanin ya zama akwai wanda ba a faɗa ba. An faɗa cewa shi muhami na isnadi shi ne wanda yake taɓa matsayin hadisi, amma muhami na matani wannan bai taɓa matsayin hadisi ba. Sannan an faɗi kuma ali, shi ne allazi kallat rijaluhu. An faɗi asafin, wanda shi ne kishiyar ali, shi ne allazi kasurat rijalul isnadi. An faɗi kuma hadisi wanda yake mawqufi, shi ne allazi urifa ila sahabi, alhadisu allazi urifa ila sahabi. To mun samu wa'annan 15 wato wannan da yake faɗa cewa mu'an anu ka an sa'idin an karam wa muqamu ma fi rawin lam yusab wa kullu ma qallat rijaluhu ala warithuhu dhaka allazi kan nazala wa ma araftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun ghusila. A wannan kenan. Allah ya amfane mu da ilimi, Allah ya sa mu zamo muna cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a saboda ƙoƙarin su na kiyaye hadisin sa. Na rarrahum ra'am sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'a. To Allah ya sa muna cikin wa'annan, kuma Allah ya sa ka wa magabatan mu, Allah ya sa karatun mu ya zamo hujja ce gare mu duniya da lahira, da zama mai amfana mu ne duniyar mu da lahira. Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka sani. Da Allah ya kiyaye mu daga hali na wanda za su yi ilimin amma ba za su yi aiki